Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da 'yan uwa masu kallon Africa TV 3, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na mai tarin albarka na Gare Ka Mai Azumi. Wannan shiri ne wanda muke tattaunawa da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu kuma iyayenmu, a Dr. Ishaq Yunus Almadani, malami a jami'a ta jihar Kaduna, sannan kuma limamin Juma'a na masallacin Mataz Road da ke jihar Kaduna, sannan kuma kwamandan Hizba na jihar Kaduna gabaki ɗaya. A kwamanda, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, a shirin da ya gabata mun yi bayani akan yadda magabata suke shiri saboda tarban wannan azumi da kuma shauƙin su gare shi.
Ƙwarai da gaske.
A yau za mu tattauna ne akan yaya ya kamata shi ma ɗan uwa musulmi ya marabci wannan wata na azumi, ya kamata ya yi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka faɗa, mun ambaci abubuwa kaɗan ne kawai na ya ya kamata mutum ya shirya ma Ramadan da sauransu haka. Yau kuma muna iya cewa watan ya ya kamata musulmi, da mun ce magabata ne, to mu kuma a yanzu ya kamata mu yi. Saboda haka abin da ya kamata mu yi na farko dai, watan idan ka ɗauko takarda kana rubutawa me ya kamata in yi rubuta kai, ka ce na ɗaya shine al'inabatu wa iqbalu ila Allah ta'ala, watan mutum ya koma ga Allah. Idan akwai wasu abubuwa da kake na barna, to ya kamata ka daina, ka koma zuwa ga Allah. Yanzu ka dawo ne, watan jikinka duk ba wani barna, ana sauri ne a koma zuwa ga Allah. Sannan watan idan aka ce ina ba da iqbal, duk kalma ce kusan guda. Watan bukatuwa koma zuwa ga Allah shine za ka yi wani aiki don Allah. To wannan shine abu na farko.
Yana akramakallahu, za mu iya fahimta cewa wato rashin tuba da yawan zunubai yakan taɗe kafar mutum gurin zuwa ga Allah.
Eh, to ai sosai ma kuwa, ba ma yakan taɗiye ba, har ma yana karyawa. Domin idan zunubi yayi yawa, to ai dan adam ko sallar kirki baya iya yi. Idan zunubi yayi yawa, so domin kanu kusala ne. Saboda haka wala ya'tuna salata illa wa hum karihun. In dai zunubi yayi yawa, sai dan adam ko sallar kirki bai iyawa. Saboda haka duk abin da kake tsammani da ka iya taɗiye ka mutum, kalle-kallen filafilai ne, a'a zunubai na tsitsigumi, a'a kidnapping ne, a'a kaza ne, ba kuma ce aka yi a'a in ka bari ba kana iya isti'nafi daga baya ka ɗora, a'a in ka bashi ka bashi kenan har abada. To abin da ake buƙata da yanzu, da ana yi watakila, to yanzu ga Ramadan ya taho, a gane ko garken lada ya taho, to ka ribace shi, hukuma zuwa ga Allah. Allah ta'ala mai girma ne ga dukkan abin ɗan adam ya roƙa, kuma ana iya bashi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine yawan addu'a. Ka yawaita addu'a kana cewa ya Ubangiji Allah ka kai ni wannan Ramadan ɗin. Watan yawan wannan addu'ar, Ubangiji in ya ga dama sai ya amsa, sai ya sanya ka ɗin ya ka zo. Saboda ba wanda kai alƙawari da shi tsakaninka da kai da shi cewa dole sai mun je mun kai, ba dole ba ne wannan tsarin Ubangiji da kai shi. Saboda haka yawan addu'arka, in Allah ya dubi duminiyarka sai ya kai ka. Abu na uku shine watan yawaita ko kuma yin ƙoƙari da biyan azumin baya. Yin ƙoƙari da biyan azumi na baya, abin nufi shine ka samu ƙoƙari ka yi, karkai taswifi har Ramadan ɗin sabo ya so.
Kada ka shiga Ramadan da bashin Ramadan.
Da bashin Ramadan ba a son wannan. Don haka ya gwada kenan watan kai malalaci ne.
To amma akan kalla, wannan saƙo ne ko ba saƙo ba ne?
A'a, idan mutum ya haka, abinda magabata muka ambata a makonmu da ya wuce, ai shine mun ce ba sakaci ba. In Aisha tana yi, amma takan kawo shi har jikin Ramadan, amma ba ta shiga wani Ramadan da ba shi Ramadan. Idan har dan adam ya shiga wani Ramadan da wani Ramadan din akan shi, babu shakka akwai sakaci akai. Ɗaya, ko dai ya zama ciwo ya kama shi, ko kuma a'a ya zama na biyu, watan watakila sakacin da ya kama shi, ko kuma rashin himmatuwa da Ramadan ɗin. Amma duk wanda yake son ya zo Ramadan ya shiga ma'ana sumul kalau, To saboda kamata ya ce shiga ba bashi a kai shi. In aka yi wannan kaya abin kirki. Amma in baka yi haka ba, babu shakka akwai wasu hukunce-hukunce da su biyo bayan ka. Na gaba shine ta'alluma ta yassara min al. Idan yanzu ya kamata tun da azumin bai zo ba, to zaka dumfari azumin, to ka koyi wani abu ka ko da bai da yawa. Ma'ana ka nemi malamai ka zama da su, kan ina so in shiga makarantar Ramadan. Don shi Ramadan ai makaranta ce. A cikin Ramadan akwai makaranta da Fatima na haƙuri, akwai na takawa, akwai na ainihin ci da miskinai, akwai na kaza. To ba zai yiwu a ce ka shiga ciki ba kuma ka fito baka san komai ba, baka da amfani. To bari in je in nemi waye in yi.
Ya fito da carry over.
Yawa, kar in fito da kare ba, ai ba da mata nake ba dama. Saboda haka bari in ƙoƙari in nemi malamai. To in nemi malamai so koyar da ni, na ci wannan jarabawar ta waye, na je na yi NECO, to kaga sai in shiga cikin jami'a da ƙarfi na yawa, to sai ka fito kuma da ƙarfinka. To haka ake yi. To idan mutum zai shiga ya koyi abin da ake a Ramadan, in ka nemi hukunce-hukuncen nan, to ka samu abin da ake buƙata. Sannan kuma har yau ka nemi watan ƙoƙari, shine idad li a'mal bir fihi kal umr wal ihtikaf. Inda hali dan uwa, ka yi wa kanka tanajin idan azumi ya zo zan yi kaza. Akwai wani sani bayan Allah sun tambaye ni cewa da Allah malam muna so za mu sa hutunmu a shekara, ma'aikata ana ba su hutun shekara, to sai sa hutunsu cikin Ramadan. Mutum samu dama ya je ya umra idan Allah ya bashi, idan babu sai ya ɗauki iyali sai je ya itikafi. Ka samu dai kwana 10 nan ka yanke da duniya dan uwa, ka koma ga Allah.
Koma ga Allah.
Matsalar mu shine wata muka manta ne yaushe za a mutu, amma dai an san za a mutu. In na ba da misali ɗaya, akwai ƴan uwanmu iyayenmu, ba zan faɗi unguwa ba, amma ƴan kasuwa ne. Tun ƙarfe 6 suke baro gidajensu, wani a bakin titi yake sallah asuba, ya zo nan kasuwa don kada a kawo kaya a sare bai je ba, ya tsaya ya sayi wannan kayan ya kasa ya tsare har dare bayan magariba ko isha'i, kana ya koma gida. Wani sai 7, wani 8 kana zai koma gida. Haka zai shekara 40 yana wannan aikin, amma wallahi tallahi bai samun dubu miliyan 1 a shekara, bai da shi. Shin wannan ba musiba ba ce? A ce ka samu a shekara 40 baka taɓa samun 40,000 taka ba, sai dai a samu na abinci kaɗan. Ashe abin da ake buƙata shine ka samu ɗan lokacinka, ka yanke wani wuri, ka miƙa ma Ubangiji, za ka zo ka koyi mai Allah ke nufi da kai a duniya. Ka ɗan koyi wani abu tsakaninka da Allah, akwai kyakkyawar alaƙa ko ta kwana 3 ce.
Akramakallah, wani sai ta kawo uzurin cewa shi ayyuka sun mai yawa. Kuma babu wasu ayyuka. Akramakallah, wani malami yake cewa to kai idan ayyuka ne ka kai annabi aiki.
Ɗaya kenan. Banda ma kuma bai kai annabin aiki ba, in ka lura gaba ke ɗaya sakarci yake. Tsarawa ake a rayuwar. In ka tsara rayuwar kawai za ka samu, har ma bacci za ka yi, tunda ai na bacci ko ba ka ba. Yanzu wannan aikin na tsiya na waya, sai mutum fa ya awa 2 ne ta hannunsa. To saboda ka iya za ka yi kana da lokacin awa 2 kana kallon ƙwallo, kana kallon wasan kwaikwayo, amma baka da lokaci na minti 2, 3, 4, 5, 10 ka yi raka'a 2. Ha ba dan uwa, wannan musiba ce. To saka idan da gaske kake yi, kuma sai ga in ka tsara a hakan, sai ga wani bawan Allah ya tashi, shi ba zai irin wannan neman kuɗin naka ba, an gane ko, amma kuma ya fi ka dukiyar. Akwai limamin da na aika ce a bashi zakka, wala malam 50,000 ce wani abu ba, ya ce tunda Allah ya shi a duniya bai taɓa kama 50,000 ba, ya zai yi to? Wata matsalar mu dai shine mai ƙoƙari mu gane a cikin Ramadan watan akwai abin da ake buƙata mai bawan Allah ya shiryawa lokacinsa. Yau ina buƙatar zan yi itikafi, ka nemi kayan da zaka abinci ka ajiye mata idan ba su ce ba. Idan matar ka ɗaya ce, to shirya mu je itikafi da ke. Da wayoyinki kulle, tilawar Qur'ani za mu da qiyamul laili. Don kana cikin itikafi kana bugawa, wani bai san inda kake ba, yana buƙatar za ku gulma ne kawai. Shirya mu je, in ko zaka bata a gida ne, nemi mata abinci ita da yara ka aje musu. A taƙaice dai ka shirya ta, ka gama da wannan. Shi ma haka, ita ma umarar, idan Allah ya taimake ka da kuɗi, ka ɗauke ta ku tafi. A'a babu, ka je kaɗai, akwai lada. Kai hatta inda hali ko ba za ka je ko ina ba, Ya zama hutunka na wannan shekara a Ramadan za ka yi shi, don ka samu dama ka yi tilawar Ƙur'ani, ka yi kaza, ka yi zagaye, ka je ka nemi yan uwa, a yi zumunci, a yi kaza. Ya fi da a ce tun safe in ka fito ba ka komawa sai dare kana ofis, kuma a shekara 30 a haka zaka ƙare. Me amfanin wannan?
Akan kalla, ana ba da labari akwai waɗanda suke harkan ciyarwa a lokacin azumi.
Eh.
Tun daga watan farko na Shawwal suke fara tanaji.
Haka ne.
Har sai shekara ta zagayo.
Haka ai daga cikin ayyukan ibada kenan. Wata mutum yakan tanaji kaya ya aji don ya shirya ma wani Ramadan. Saboda haka daga ciki yana cewa har yau wata akwai khuruj, ya ce min al-khusumat wal mushahanat. Daga cikin abin da dan adam ke yin shiri da shi don saboda izowar Ramadan, duk wani abin da ke zama na ja in ja tsakanin shi da wani da ainihin ƙiyayya, yi ƙoƙari ka sunce ta a sulhu. Me ne ma kaza ne, kai haƙuri, kai yafe wa juna. Na karanta a littafin nan mai suna Akhlaqut Tayyiba ko Akhlaqul Fadila, yana cewa wani bawan Allah ne ya zo da shi dan uwansa, dan uwan yana aibanta shi, kayi kaza, kayi kaza, har ma yana ƙoƙarin ya mai da shi ba dan halal ba. Mutumin ne ya shiru bai ce komai ba. Bayan dare yayi sai ya je ƙofa gidansa. Kaga in mutum ya zo gidanka cikin dare bayan kun yi tsiya da shi a can, duk da bai tanka ba, ai sai ka ɗauka cewa to ya zo ne za a gane kurakuranka, ko ba haka ba? Amma sai ya shiru. Sai da ya leƙo ya ce, a malak, sai ce na zo ne kawai in gaya maka abin da ka ambata a can a kaina, idan da gaske kake hakan ne ki ne, ka roƙa min Allah, Allah ya gafarta mu. Idan kuwa a'a ƙarya kai min, kawai kayi dan ka ci mutunci na ne, ni na yafe maka, Ubangiji kuma Allah ya gafarta maka. Don Allah, ma ahal hadil kalam, duba daɗi. Mutumin da ya kama shi rungume yana kuka, kamata ya don Allah kar a shiga azumi da kayan kyama, kar a shiga azumi. Wataƙila kana iya cewa to aini ni ya rena ni ne ko ya kaza, kai ma ka rena Ubangijinka, in ya baka dokoki ai baka yi, ko baka ba ne? To irin kayan Allah da manzon Allah ya koya maka nawa ne ka zuba da su? Kuma ya aka yi ƙyale ka? Me yasa Ubangiji qadiru ne ala an yuhlikal yawma, yau din ne ya kashe ka, amma ya ƙyale ka. Ashe mu din man amana mu yi haƙuri, mu yafe, za mu samu cin nasara. Kaga idan an samu wannan za a ji daɗi. Sannan banda wannan kuma akwai inha'il a'mal allati yashaqqu ma'aha as-siyam, ya ce qadar al-mustata, a ɗan rage ayyukan da ke ba mutum wahala a lokacin Ramadan, to su ma inda hali a ɗan rage.
Akan kula, wato idan kana da wasu ayyuka a ofis suna baka wahala, ko ma kasuwa ko gona ko me dai Yau a rage su.
Ko ofis ko kuma ba ma ofis ɗin ba, Ko me kake a rage. A rage. Misali in ni aiki ne nake yi na ƙarfi na bulo, a gane ko ina yin aiki na gyara kwata, ina kaza ina kaza, to sai in rage. Yau idan zan je tun safe har ƙarfe 5, to sai in rage. In je safe zuwa 12 na tashi. Idan ofis ne to sai in ƙoƙari na rage aikin. In ne da safe to sai in to sai in dan kwanta in yi baccin rana domin in samu in zama jikina da ƙarfi zan yi ƙiyamun laili.
Su abin nan akwai wasu ma'aikatu ma da suke rage lokutan aiki ma.
Ɗaya kenan. Kenan wasu ma'aikatun inda shugabannin suka da wannan zimmar kenan. Wasu ba sa yi. Almuhimmu dai mai kamfani ya rage. Muna sha'awar ita ma gwamnatin jiha ta rage. Duk inda su ga dama suka yi hakan, Ubangiji yana kallon su kuma zai taimake su ma a cikin abin da suke buƙata.
To Allah saka rai. Akan kula za mu je hutun takaitaccen lokaci.
To shi kenan malam.
Masu sauraro da kallon Afirka TV 3, a kasance tare da mu, za mu je hutu muna dawowa.